ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi, wanda yau ita ce ranar 5 ga watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447 kenan. Yau ita ce ranar 22 ga watan 2 shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjama Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, a karatun baya mun tsaya ne aya ta 148, wanda mun ji irin gwagwarmayar da manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi domin yaɗa wannan addini na musulunci. Daga cikin abubuwan da annabi ya yi hada yaƙi, yaƙi wanda ya tilasta a gare shi, har hakan ya kai ga ainihin jin raunuka da samun kansa a cikin ƙalubale iri daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke tare da shi ba su rauni ba akan abin da ya same su a wajen aikin Allah. Za mu tashi aya ta 149. Kafin nan, waɗannan ayoyi malamai sun fitan musu da wasu abubuwa da ya kamata musulmi ya fahimta game da waɗannan ayoyi. Abu na ɗaya, malamai suka ce waɗannan ayoyi za mu fahimci cewa tabbas babu ko shakka manzanmu Annabi Muhammad, manzon Allah, mutum ne kamar sauran annabawa da suka gabata, su ma mutane ne. Sun kawo saƙon Allah ne zuwa ga mutane, zuwa ga duniya, sun isar da saƙon Allah, sun koma ga Allah. Muna gane wannan ko? Wani ya zo yana hauka, annabi ba mutum ba ne, to wannan kaga mahaukaci ne. Annabi mutum ne ce, to amma ai ba kamar kowa ba. Yanzu kai akwai mai tsaurin ido da zai ce annabi mutum ne kamar kowa? Za a samu wanda zai faɗi haka? Don Allah, ko ba ilimi ba, ba da ilimi ba, da hankali kawai zaka ce annabi mutum ne kamar kowa? Zai yiwu? Haka ba zai yiwu ba, kai kanka ka sani wannan babu ja. Annabi ba kamar kowa ba, a ina jayayyar take? Shin annabi mutum ne ko ba mutum ba ne? Mutum ne. Yadda da annabi mutum ne shine abin da Qur'ani ya tabbatar cewa annabi menene? Mutum ne. Qul innama ana basharun, ni muka ce musu ni mutum ne.
إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa cikin Alkur'ani da suke tabbatar da Annabi Muhammad mutum ne. Cewa annabi ba mutum ba ne, wannan akwai wauta ciki da rashin ilimi da rashin sanin Allah. Idan ka cire annabi daga mutane, to dole ka kai shi cikin aljanu ko mala'iku da sauransu. Shin waɗannan halittu sun kai mutane daraja a wurin Allah ne? Jama'a, muna ganewa? In ka ce annabi aljani ne, kayi abin da ya kamata? So dole ka ce annabi mutum ne. A ayar ma cewa aka yuha ilayya, ana yi min wahayi, kai ana ba wahayi? To tun nan baka gane bambancinka da annabi ba?
Ko me aka ɗauko, sai kaga annabi na da bambanci da kai, yana da bambanci da ni, yana da bambanci da kowa. Kai, ba mu mutane ordinary ba, dukkanin annabawa da manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gaban su gaba ɗaya akan komi. Annabi ya ɗaran musu. Jama'a, mun fahimci da abin yake? Amma ka zo ka ce annabi ba mutum ba ne, wannan wani istilahi ne da aka kawo daga baya daga 'yan bid'a, neman kawo hayaniya cikin addini. Wai akwai masu cewa annabi mutum ne. Kware mu ne ga munan, kuma haka Allah ya faɗa, mu ma mun ji ne daga Alƙur'ani. Qul inna ma ana basharun, ka gaya musu cewa ni mutum ne. Haka annabi mutum ne. Yace yuha ilayya, ana yi min wahayi na saƙon Allah, Alƙur'ani. Annabi ya isar da Ƙur'ani ko bai isar ba? Ya isar, kamar yadda sauran annabawa suka isar da saƙo. Wannan abu na farko da za mu fahimta dangane da waɗannan ayoyi. Kuma dole ka yadda annabi ya bar duniya. Annabi ya me? Babu inda za ka samu annabi a duniyar nan, ya koma ga Allah. To kaji, wani mutum ya je ya bacci, ya zo ya ƙarya, ya ce wai annabi ya zo ya gaya mashi wata magana. Wallahi ƙarya yake, wallahi ƙarya ne. Babu wanda ya isa. Kuma ko da mafarki kai cewa annabi ya faɗa maka wata magana, to wannan maganar da ya faɗa maka menene matsayinta? Saƙo ne bai isar ba, yanzu kai ya turo ka ka isar ko kuwa? Bayan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ta'ala ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addini. Ma'ana akmaltu, abin da ya cika cip cip, wanda baya ɗaukar ƙari, cikar da baya ɗaukar ƙari. Yanzu misali, ka cika wani gwangwani ko wani bokiti misali, in kana so ka ƙara, sai dai in ya zuba ya zubar da na ciki. To haka bid'a take. Idan wani abu ya shigo musulunci sabo, to sai ya kori wani abin da yake ciki. Jama'a, muna ganewa? Shine ma'ana akmaltu, abin da baya buƙatar ƙari. Allah da kansa ya ce akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ka ce ga wani wai shi Muhammadul Bakari ya yi mafarki da annabi ya bashi salatul fati. Kai ka san, mu mun san kai makaryaci ne. Sai dai ka faɗa ma waɗanda ba su san abin da suke ba, san ciwon kansu ba. Amma wanda ya san abin da yake, ya san kai makaryaci ne. Allah ya saukar da aya fa cewa aiwa annabi salati. Allah da kansa ya ce aiwa annabi salati. ‘Ya'yan Larabawa, jikokin Larabawa, waɗanda kowa cikinsu ƙwararren Balarabe ne, gaba ɗaya babu wanda ya ƙero salati da kanshi don ya iya Larabci. Kuma Larabawan ne, bal a Larabawan ma Ƙuraishawa suka ce ya Rasulallah, umirna an nusalli alaika. Allah ya umarce mu mu gaida ka, mai maka salati. Kaifa nusalli alaika? Koya mana yadda za mu yi salati. Koya mana salati fa. Larabawa sun ce a koya musu, amma mu a yanzu sai mutum ya ƙirƙiro salatin ƙarya, sai ce wai sadaka ga annabi. Kai ka san ƙarya kake, ba dai annabi ba, kai ma ka sani. Kun samu mutanen da ba su san addini ba, kuna cutar da su. Wannan ita ce. Allah ka gyara zuciyarmu. Wani mutum ya taɓa samu na, ya kawo min littafi har gida, Bahaushe fa, ya ce wannan littafi ne na rubuta, na yi wa shugaba salati kala-kala har kala 100 a wannan littafin duka, kuma ni ne na yi ma shugaba wannan salatan gaba ɗaya. Yana tsaye bai tafi ba, na karɓi littafin nan na duba, duka salatai ne matattun salatai wanda ba su da isnadi. Babu wani salati ɗaya mai rai wanda annabi ya koyar da kansa. Wani salati ne da shi ya shiga ɗaki, larabcin ma bai iya ba, ya kwaɓa abin da ya kwaɓa, kuma ya kai aka buga mashi, kuma ya kawo kasuwa yana sayarwa. Wato ƙasar da ba ta da wani institution mai kula da addini, ana dole a samu ruɗani mala. Yanzu misali, ni kawai in shiga ɗaki in buga littafi, in fito gobe in sa shi a kasuwa ana sayarwa a matsayin littafin addini, ba wanda zai tuhume ni. Idan ka isa, ka je Saudiya kai haka. Idan ka isa, ka shiga ɗaki ka buga littafi, ka kai wata maɗabba'a da kai da maɗabba'a da wanda ya tsaya maka, duk jikinku sai ya gaya muku, domin addini ba abun wasa ba ne. Jama'a, muna ganewa? Amma a Najeriya fa, yanzu wannan yayi wa annabi salati guda 100, ya bugo littafi ya kawo kasuwa. Ni ma sai na yau 100, kai ma kai yau 100. Don Allah, abun ya zai koma? Kowa ya shiga ɗaki ya yi guda 100.
Alhali an tambayi Annabi, ya Rasulallah, an ce mi maka salati, ya za mi maka salati? Ya ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, da sauran lafuzan da suka inganta, ba wannan ba. Muna ganewa? Yanzu wanda Annabi ya koyar, ko mun kyan nawa, ko mun kyan naka, ko mun kyan na malaminka, da nashi da na Annabi, wane ne gaba? Ya kai mai cika baki kana son Annabi, mu ɗauka nakan ma yayi, da naka da na Annabi wane ne gaba? Saboda Allah, in dai ga na Annabi, ta'u kulla qaulin inda qauli Muhammad, ku bar kowace magana in dai ga maganar Annabi Muhammad. Jama'a, muna fahimta? To wannan kenan. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka duk wanda ya ce maka Annabi yana duniya, Annabi wai fakuwa yayi ba mutuwa yayi ba, wayannan yan 419 ne na imani. Annabi ya koma ga Allah, ya rasu yadda Allah ya ce bushi zai mutu, kuma Allah ya ɗauki ransa, kuma mutuwar ta same shi, kuma ya mutu, ya koma ga Allah. Mutuwa kuma zan mutu, za ka mutu, za su mutu, kowa sai ya mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kullum ana karantawa. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga cikin abubuwan da za mu gano a wa'annan ayoyi, ba daidai ba ne kana mumini ka riƙa fata wa kanka mummuna abu. Ka ji mutum yana Allah ya kawo yaƙi, Allah ya kawo ɓacin rana. In ka ji mutum yana faɗin haka, ko dai mahaukaci ko ɗan ƙwaya ko jahili. Mutum uku ke cewa Allah ya kawo ɓacin rana: mahaukaci, ɗan ƙwaya, sai jahili. Idan rana ta ɓaci ai shikenan. Wai amma mutum yana cewa Allah ya kawo mai ɓacin rana. To abin da yasa yake haka saboda jahili ne. Jahili wanda bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba. Annabi ya ce la tatamannaw liqa al'adu, kar ku yi fatan yaƙi, kar ku yi fatan kafsawa da maƙiya. Amma idan yaƙin ya faru, ba ku kuka nemo shi ba, ba ku kuka yi fatan shi ba, ku cije, ku tsaya, ku dogara ga Allah a yi yaƙin. Amma kar ku yi fatan me? Yaƙi. Wani mutum ya sha maganin tauri, ɗan ƙaramin mushriki da shi, wai ya sha maganin tauri yana cewa Allah ya kawo ɓacin rana. Duk taurinka wani bai taure ka ba, wallahi ya kawo ɓacin rana. Ka gani, haza imma jahil wa imma gafil, bai sabin da yake ba da kansa. To yana daga cikin abin da za mu gane a nan, kar kai fata kullum. Wa sallallahu lafiya. Annabi ya ce ku roki Allah zama lafiya. Babu abin da yafi daɗi irin zama lafiya. Idan ba zaman lafiya, wallahi ba abin da yake da daɗi. Yanzu a Sudan, yadda birnin Sudan yake da jami'o'i da manya-manyan institution, wurin da ake koyon likitanci, filin jirgi, kasuwanni, da rigima ya tashi haka aka nuno birnin ba kowa, kare ya shiga uku, dan sai mutane sun ci sun yaryaci, to ba mutanen, duk ɗan adam ya bar gurin, an bar kasuwa, an bar jami'a, an rusa airport, an ƙona airport, an ƙona gidaje. Ina amfanin tashin hankali? In ana ce matasa a zauna lafiya, sai mutum ya ga wai malaman nan tsoro gare su. In an fito zanga-zanga su ce a'a. Zanga-zanga nawa ta juye ta koma yaƙi? Za su ƙirgu? Kuna zaune lafiya, Allah ya azurta ku da zaman lafiya, amma kuna fatan yaƙi. Mai hankali baya fatan yaƙi, mai hankali. To su matasa muna ba su uzuri, ba su gama cika hankalinsu ba ne. Zama lafiya ya fi zama mai ɗan sarki. Wani ma ya ce ya fi zama sarkin. Allah ka zaunar da mu lafiya. So daga ciki mutum ya sani ba a shiga aljanna kaɗai da buri. Buri kawai, kana burin ne ka shiga aljanna. A'a, ana shiga aljanna ne da aiki, da dagewa, da cijewa. Shi yasa ko an shiga aljanna, wanda ya haddace izu 2 yana gaban wanda ya haddace izu 1. Za a ce karanta Alƙur'ani, iya inda haddaka ta tsaya nan ne gidanka. Da haka akwai 'yan gate, su a gate suke, ba hadda. A to ba ma sun shiga gate ɗin ba. Wanda Allah ya tseratar daga wuta har ya shiga aljanna, ai Allah ya ce faqad faza, ya rabauta. Amma dai kai ka san ai ba gate muke so ba. Ina muke so? Firdaus. Domin Annabi yake cewa in za ku roki Allah aljanna, fas'aluhu al-firdaus al-a'la, ku roki Allah ya kai ku firdausi madaukakiya. Allah ka kai mu firdausi.
Amin.
Eh, amma a je ai hadda Qur'ani, a shiga karatu, ga alarammomi nan a masallaci ai hadda. To kaji, a yawaita azumi. Ranar lahira ce ga wata ƙofa kadai, wanda suke azumi ne za su shiga ta wannan ƙofa. Ko a duniya ne aka ware wata ƙofa, aka ce nan ƙofa ce ta mutane na musamman, can kuma ƙofa ce ta rididi.
Ina ne daraja take? Jama'a, muna fahimta? So don haka nan ba a shiga aljanna a bisa buri, sai an yi aiki tukuru. To kaji, wato idan mutum yana so ya samu kyakkyawan sakamako daga Allah, kyakkyawan sakamako daga Allah, sai ya gyara niyyarsa. Sai ya gyara me? Niyyarsa. Gyaran niyya yana sa ka samu kyakkyawan sakamako daga wa? Daga Allah. Ya zama duk abin da za ka yi, niyyarka mai kyau ce. Wannan yana taimakawa ƙwarar gaske. Sai kuma san manzon Allah. Da son gidan lahira ba da fatan baki ba ne. Yanzu akwai masu son annabi da baki. Sun cika duniya, su masoyan annabi ne. Annabi ya hana, sun ƙi bari. Annabi ya ce a yi, sun ƙi yi, amma wasu ne masoyan annabi. Kuma saboda rashin kunya ma har suna tuhumar wasu da ƙin annabi. Yanzu duk wanda yake kan manhajin sunna fa, so yake ya ji ina annabi yayi wani aiki, shi ma ya koyi. Jama'a, muna ganewa? Akwai wa'inda azumi na biyu zan taho nan karatu, na wuce su, wani an mai Indomie yana ci, wani an mai, ga suna suna cin abincinsu. Su ba su ga wata ba, ba su gani ba. Yanzu a wannan bujin da ake yi, mutum nawa zai iya ganin wata? In kun lura, gab da azumin nan Allah ya kawo sauƙi, ya kawo buji ko? In kun lura, azumin ai ba wahala je ko akwai sauƙi. Wannan daga Allah ne, zalika fadlullahi yuti man yasha. Jama'a, muna ganewa? A'a, su ba su ga wata ba. Yanzu wanda na wuto suna cin abinci, an yi azumi guda biyu suna cin abinci. Sai Allah ya jarabce ka, ran da aka kai an gama azumi sai aka ga wata ɓaro-ɓaro, ya za ka yi? Eh? Ya ce wai ganin rediyo ne. Kuma yau da zai ji a rediyo cewa an kai hari garinsu, an kashe ubansa, sai ya shiga mota ya tafi gida. Wato nan rediyo ya yi gaskiya. Ba haka ba ne? Yau ya ji a rediyo an kai hari garinsu, harin ma ya ritsa da ubansa, an kashe shi, ko an kashe iyalansa, zai ce ƙarya ne? Wato rediyo yana ƙarya ne kaɗai a lokacin azumi. Ko ba haka ba? Haka wannan wauta ce. Idan aka ce ma an ga wata, ɗauki azumi. Idan aka ce ma an ga wata, sauke azumi. Idan wani ya yi maka ƙarya, shi da Allah. Ko ba haka ba? Idan an zo an gaya wa annabi an ga wata, ya ɗau azumi, kai wane ne? Ni wane ne ni? To Allah shi gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, abubuwan nan suna da yawa gaskiya, kuma akwai buƙatar mu ɗauki mataki kansu, mu kiyaye, mu gyara zuciyarmu, mu gyara niyyarmu don mu samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah ranar tashin alƙiyama. Allah subhanahu wataala ce, ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u alladhina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Balillaha.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Sa'ulqi fi
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Wa laqad sadaqakum Allahu.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
Sai ya ce,
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u allazina kafaru yaruddukum ala aqabikum. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah, ya ku mu'minai, idan kuka biye wa kafirai, idan kuka biye ma arna, za su maida ku gidan jiya, za su maida ku kafirci. Yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin, ku juya baya kuna masu asara. Wannan jeren giyan ayoyi, idan ka duba wannan tafsiri na Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na shi Safiyur Rahman al-Mubarakfuri rahmatullahi alai, yake cewa annahayu an ta'atil kuffar, ayoyin za su karantar da mu hani daga yi wa kafirai biyayya. An hana mu yi wa kafirai biyayya, an hana mu koyi da kafirai, an hana mu abokantaka da su, amma ba a hana mu ciniki da su ba. Jama'a, muna ganewa? Su saya a hannunmu abinda muke da shi ba su da shi, mu saida musu. Mu saya a hannunsu abinda suke da shi ba mu da shi, ba matsala. Amma mu yi koyi da su, Allah ya hana mu. Mu yi musu biyayya, Allah ya hana mu. Mu yi abokantaka da su, mu riƙe su aminai, Allah ya hana mu. Don haka wannan aya da waɗanda suka biyo bayanta har yanzu suna magana akan abin da ya faru a nan Uhudu. Annahayu an ta'atil kufar, an hana mu yin da'a da biyayya ga kafirai. Wa bayanu asbabi ma hasala fi Uhudin, za a yi mana bayanin dalilin da ya sa musulmi suka karye a faɗan Uhudu. Me ya janyo karyewan musulmi? To kaji, minan nasri wa aksihi, da musulmi ke kan nasara, sai abu ya juye ya koma musu hazima, ya koma musu karyewa. Me ya faru? Wannan sanin wannan shine darasin da ya kamata mu ɗauka. Da ana cikin nasara, sai kuma aka dawo ba a nasara. A yau ko rayuwarmu ka duba a Najeriya, an yi lokacin da musulmi muke da mutunci, muna da daraja, amma a yanzu, malam, babu wani wanda ya kai mu ƙasƙantuwa a ƙasar nan Najeriya. Ƙasƙanci dai. Mu ne za a zubar da jininmu da rana tsaka, ana ɗaukar bidiyo, kuma wallahi magana kenan, ba abin da za a yi. Babu. A yi maganan ma a masallaci, sai wani ya riƙa ganin tada hankali ake. A'a, abu ne ya faru, gidan talabishin ya nuna, gidan rediyo ya faɗa, jarida ta buga. A'a, liman ne bai isa ya faɗa a mimbari ba. Abin yana bani mamaki. Don Allah, abin da BBC ta faɗa sirri ne? Abin da VOA ta faɗa sirri ne? Abin da gidajen talabishin suka faɗa sirri ne? Ba sirri ciki. Abu ne da ya faru. Ƙila liman yana so ilqa'ud dawi, ya ƙara wani haske a kai da jawo hankalin mahukunta cewa a ɗau mataki akan irin wannan zubar da jinin, yana fusata Ubangiji. A'a, sai a ga bai dace ya faɗa ba, bai cancanta ya faɗa ba. Don me zai faɗa? Zai tada hankali. A'a, yanzu wanda ya kashe mutane fi wadahin nahari, da rana tsaka, ya ƙona mota da mutane ciki, ya sa mata wuta, da mutumin da ya kama mutane ana kallo yana bidiyo yana yanka su, ya fitar da su a mota, duk waɗannan abin da ake a fili, da waɗanda aka kashe a Edo misali, ɗan adam yana ihu ana binsa ana duka a ƙona shi da wuta, duk wanda ya wannan yana ɗaukar bidiyo yana nunawa, duk bai yi laifi ba, sai wanda ya zo mimbar ya yi bayani. Ko ba haka ba? Shi yasa ba babbaƙon kaya za ka zo da shi ba. Wallahi ina mai tabbatar ma, idan rigar gawayi za ka yi ka shigo inda nake huɗu ba, abin da yake addini na fahimta shi zan faɗa. Ka daɗe baka kulle ni ba. Ai da ba a yi ba ne, inda ba a yi ba ne, amma an yi. Tunda an yi shi, menene laifi a ce an yi kaza fa ba daidai ba ne? Dama aikin malamai kenan ai, ko ba haka ba? Aikin malamai kenan.
Su faɗi abin da yake waƙi'i a lokacin da za su faɗa, su ji tsoron Allah, su faɗa abin da yake daidai, su faɗa abin da yake gaskiya, kuma wannan umarni ne na Allah. So don haka an hana mu yi wa kafirai ɗa'a. Sannan menene sabubbar da yasa da muna cin nasara a Uhudu aka karye? Yanzu idan tafiya tawaga akwai annabi a ciki, amma duk da haka bai hana Allah ya jarabce su ba. Dalilin jarabawar har annabi kansa ya shiga jarabawa, aka ji wa annabi rauni, duk mun karanta da ku baya. To ina ga mu a yau wanda ba mu tare da annabi? Akwai annabi cikin mu yanzu? Wannan faɗan da ake fa akwai annabi a ciki. In ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, ka kashe kafirai gaba ɗaya," Allah zai kashe su. Amma a haka Allah yana kallo ya bari aka yi nasara kan musulmi. Muminai na gaskiya masu ƙwarin imani, sai da aka kashe mutum 70, banda wanda aka cire wa hannu, aka yi duk abubuwan da aka yi. Me ya faru? Shine Malam Ibnu Kathir shi ma ya kawo wannan cikin tafsirinsa. Idan ka duba ba abin nan Mahasinu Ta'wil na Imamul Qasimi da dai sauran maganganu, cewa yuhadhdhiru ta'ala ibadahu almu'minin, Allah yana tsawata wa bayinsa muminai an ta'atil kafirina, kada su riƙa yi wa kafirai da'a, wal munafiqina, da munafikai. Wato baka gane munafikai sosai sai ka karanta littafin nan 50 alamatan lil munafiqin. Littafi ne alamomi 50 na munafikai. Kai ka san in ba Allah ya ƙetarar da kai ba, alama 50 yana da wahala ka tsallake ba sunanka. Sai dai in za mu gyara, mu gyara. Ko ba haka ba? Ina ne na faɗa, kai ma ina ka faɗa, ya za a yi in warware matsalar, kai ma ya za a yi ka warware. Amma ka ce kai ka fita salin alin, banda kai, wasu ne munafukan, kai banda kai, anya. Je dai ka duba littafin alamomi 50 na munafukai, aka tattara su a littafi guda aka zube ma don a yi ma sauƙi. Kawai yadda ka san list ne na makaranta, an fitar da list, kawai ka je ka duba sunanka na nawa ya zo. Ya kuma haka ba? Ka je ka duba. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah yana tsawatawa masu imani kada su kuskura su yi wa kafirai biyayya, haka nan munafukai. Fa inna ta'atahum yurithu rada. Yi wa kafirai biyayya yana haifar da kaskanci fi duniya wal akhirah, a nan duniya da lahira. Duk ƙasar da ta miƙa wuya ga Amerika sai kaga ta wulaƙanta. Duk ƙasar da ta ba da kai ga Ingila sai ta wulaƙanta. Wanda ya tsaya tsayin daka aka yi ta faɗan, in ka lura shi yake mutunci. Bari kada in yi misali da musulmai, in yi misali da kafirai da kafirai. Ko da ƙasa fa ta kafirai ce, ita fa Amerika tana so ƙasan nan tana mata biyayya. Jama'a, kuna ganewa? Yanzu ka duba Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa. Ita Koriya ta Kudu ta ba da kai bori ya hau, don haka ita ake yabo, ita ake yi da ita, ita ake tafiya da ita. Amma Koriya ta Arewa fa, a rashin ba a yi da su yasa suka tsaya da kafarsu. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa. Yau da Amerika za ta yi gigi ta kai wa Koriya ta Arewa yaƙi, za ta ji mata rauni, amma ita ma za ta sani cewa kura ta san gidan mai babban sanda, saboda sun tsaya da me? Da kafarsu. Yanzu a babin misalin da ba mu so a yi sai dai lalura, idan ka ɗauki ƙasar Saudiya, ka ɗauki ƙasar Iran, kai ka san arzikin da Allah ya kwantar a Saudiya ya fi arzikin da ya aje a Iran yawa. Amma waɗancan sai suka mai da hankali wurin ƙere-ƙere. Yanzu ko ba komi suna iya cacan baki da su, ko ba haka ba? Iran da Amerika a iya cacan baki, amma ita Saudiya ko cacan bakin ba iyawa. Kawai sun ba da kai boriya ne. Yanzu don Allah, in ba lalacewanmu ba, musulmin duniya mu duka mun lalace, a ce mu sanya idanu, mu sanya kunne ana dagargaza mutane a Falasɗinu? Don girman Allah jama'a, ka duba yadda aka yi wa Falasɗinu, yadda ka san ranar tashin alƙiyama. Ko ba haka aka yi ba? A Gaza, musulmin duniya suna kallo. Ƙasar da ta yi musu haka fa, kwata-kwata population ɗinta is less than 8 million. Population na Isra'ila is less than 8 million. Gaba ɗayansu ba su kai miliyan 8 ba. A lokacin da Misira kawai, Egypt, census da suka yi na ƙarshe suna da miliyan 100 da wani abu. Musulmi miliyan 100.
Ga Jordan, ga Syria, ga wannan, ga wannan, amma suna kallo ana daddaka 'yan uwansu. Shi yasa Annabi ya ce ƙarshen duniya al'ummomi za su yi muku ca, su kewaye ku suna ci kamar yadda ƙatta ke kewaye kwanon tuwo. Sahabbai suka yi mamaki, sun dai san kai anya ba mu ba ne. Suka ce amin qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah, wannan ranar ba mu da yawa ne? Annabi ya ce bal antum kathir. Kaga Annabi ai bai ga zamanin nan ba, amma ya ce kuna da yawa. Ka zo ranar Juma'a an tashi a masallacin nan ka gani, mu kaɗai mun isa mu buwayi duniya wallahi. Masallacin nan a tashi na Juma'a, bare ka ga ga wani can, ga wani can. Ka duba yawan mu ranar Idi, ka rasa inda za ka sa kanka. Shin muna da yawa ko ba mu da shi? Muna da yawa. Annabi ya ce bal antum kathir, sai ce walakinnakum ghutha. Annabi ya ce taron tsintsiya ne ba shara, datti ne, kumfa ne na teku, ka gutha isaili, kamar kumfan teku kuke, ba ku da amfani. Annabi ya yi gaskiya, ga mu dai da yawa. To kaji, fanka ta lalace a masallaci, liman ya ɗauki speaker, tuk tuk tuk, jama'a assalamu alaikum, ana neman fanka. Wannan ba abin dariya ba ne. Kai mai amfanin kuɗinka, ni mai amfanin nawa, mai amfanin na wancan. Muna iya yi musaba. Yanzu ba ga an sa asusun masallaci a nan ba? Ba ka da buƙatar sai an ta roƙonka. Yau da za a samu wani ya ɗauki naira miliyan 100 ya zuba asusun nan, shugabannin masallaci za su zauna su yi tunani me ya kamata a ƙirƙiro ma wannan cibiya wadda za ta ci gaba. Ko ba haka ba? To amma me jira yake a roƙe shi? Ga mu da yawa, ba ma iya yin komi. Annabi ya ce kuna da yawa amma kuna da kaman kumfan teku ne. Bal antum kathir. To kaji, kai, idan manzon Allah ya faɗi magana, shi yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. A ce mutum miliyan 5, miliyan 5 su hawan Arfa, mutum miliyan 4, miliyan 3 su hawan Arfa. Wai fa nan masu kuɗin cikin ku ne, talakawan sun fi yawa. Ko ba haka ba? Wai waɗannan ne ake kashe ƴan uwansu a Falastinu. Malam, idan akwai ƴaƴa masu zuciya, rana ɗaya sai a yi kukan kura a tafi Isra'ila, wanda ke da rabon ganin baɗi ya gani. Ko ba haka ba? Ana magana, he malam, da Allah a masallacin nan daga cikin ƙa'idan mu ba a cewa Allah ya gama da Amerika, Allah ya gama da Isra'ila. Ka san ba komai ake faɗa ba, gaskiya ne, tunda masallacin munafukai ne. Gaskiyanka ne. A'a, Allah ya ce Allah ya tsine masu, Allah fa ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa. Don Allah, idan Allah ya tsine musu, idan bai tsine musu ba, ni da kai zo mu wahala. Ya za a yi mutum ya je ya samu musulmi yana mai kisan gilla, yana da gargaza garinsa, kuma ka ce kana yi magana kansa? To kan wa za a yi magana? Walan tarda ankal yahudu walan nasara, ga aya nan. Ai malam kace za ai kwana za mu yi ayoyi akan Yahudawa, ga su nan da yawa, kuma babu inda Allah yake yaban su. Sai kai kace kar a yi magana. To saboda me? Me yasa? Iyakar cikin nifaq ne. Wallahi mu gyara zuciyarmu. Kafirai ba abun biyayya ba ne. Ƙasashen musulmi su lalace su koma suna musu biyayya, wallahi ba su fi mu ƙwaƙwalwa ba. Musulmi ne ƙirƙiro jirgin sama, wallahi al'azim. Musulmi ne, musulmai suka fara yin university, musulman ma mace ce ta fara. Wallahi mu ilimin boko a wajenmu aka samu. Abin da ya dame mu lalacewar shugabanni. Yanzu kamar Najeriya akwai abin da ba mu da shi? Idan da muna da shugabanni na ƙwarai, da yanzu Najeriya muna ƙera jirgin sama. Haka ne ko ba haka ba? Inda akwai jagoranci mai kyau, Najeriya ba abin da Allah ya hana ta. Ka je ka ga Saudiya, ƙasa ce a bushe, in banda income da suke samu ta aikin haji da umara sai mai. Amma mu noma kuɗi, kiwo kuɗi, mineral resources, abin nan su mining da waye kuɗi, dutse kuɗi, yashi, kai komi a Najeriya kuɗi ne. Abin da ba mu da shi mu Najeriya kamar wani jirgi ne da ya gama lodi amma ba kai. Kaga nan zai tsaya ko? Wallahi haka muke. Kamar jirgi ne ya gama lodi amma ba kai. Kuma Allah ya jarabce mu, wannan ce masifar mu kuma a Najeriya. Ko ba haka ba? Yawwa. Wa an nuno shugaban ƙasa ya je wajen tafsiri, har jawabi yake yana cewa a yafe masa.
Ba abin dariya ba, ku matsalar ku shine dariya. Ya za a yi kana zalunci kuma kana tsaka da zaluncin baka bari baka ce a yafe maka? Shi kansa shugaban ƙasa ya san shi azzalumi ne. A tunda ya ce a yafe mai, shi kansa i'tarafa bidhalika. Saboda al'umma ce ka zo ka same ta tana sayan man fetur kaza, ka janye mata tallafi. Bayan ka janye wa al'umma tallafi, rayuwar ta yi mata tsanani, ta shiga wahala. Daga baya ka sake zuwa ka sace kuɗinsu, ka ƙaƙaba masu haraji, suka shiga uku, sai ka zo ka ce a yafe maka. A'a, mai Ahalari bai ce wa shuruɗu tauba ba annadamu alama fata, kai niyya, kai nadama ka abin da kai. To shugaban ƙasa yayi nadama? Bai yi ba. Wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbi, yayi niyyar ba zai sake aikata wancan laifin ba na zalunci. Yayi? Wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha, ya bar wannan sabon a lokacin da yake yi. An yi wannan? Sannan daga ƙarshe a samu raddul mazalim, ya maida ma kowa haƙƙinsa. An yi wannan? Bai yiwuwa kai ka hau jirgin sama, mutanen ka ba su da magani a asibiti, kuma ka ce su yafe maka. Kai ma ka san ƙarya kake yi, kana yaudarar kanka ne. Kuma haka sauran suke. ‘Yan majalisa idan an ba su kuɗi shikenan. Abinda kullum muke faɗa shine, a satin nan ɗan majalisar jihar Rivers ya rasu. Ina mulki? Ina kuɗi? Wallahi radda bawa ya je gaban Allah, yadda ka ji kana cewa a yafe maka ɗin nan, don Allah ka je comment section, a cikin mutum 1000 ban ga mutum ɗaya da ya ce a yafe ba. Wallahi ban gan shi ba. Idan an ƙi yafe maka yanzu tun nan duniya, a lahira da lada take da zaƙi. Wallahi gara ko zunubi na a kwasa a baka rage, amma wallahi ban yafewa. Jama'a kun lura? Saboda muna iya jin daɗi, muna iya samun sauƙin rayuwa. Wata masifa bata taɓa ƙila faɗa maka ba ne ka san halin da talaka yake ciki. Yau in ka je asibiti a Abuja za ka gane eh lalle Najeriya babu ƙasa. Ina jin nan nake gaya muku ko a ina ne wannan bayanin. Wallahi wannan ya faru da ni ya kai sau uku zuwa sau biyar. Na taho da yarinya ta tana suma, suma fa a sume. Na zo asibitin nan na Maitama, wai ana ce min ba gado, ba gadon da za a ajiye ta a yi mata magani. Yanzu malamin asibiti, in akwai discipline a ƙasa, ko a ƙasa ba a shimfiɗa mutum a ceci ransa? Wake magana gado? Ko gadon bayana ban badawa a sa ta a kai? Gado shine lafiya? Amma likitoci ba su damu ba. Irresponsible doctors, medical doctors ba su da kula. Ai su ba su da gado. Juyin duniya babu gadon a Abuja kenan, banda wanda su ba ma asibitin a ƙauyukansu. Za su kirgu? Ƙauyen da ba asibiti zai kirgu? Jama'a muna gane wannan? Na ɗauke ta na kai ta Zone 3 asibiti, nan ma ba gado. Irin waccan labarin. Muka tafi Asokoro, nan ma ba gado. Aka ce akwai wani asibiti a Kubwa, ana ruwan sama fa, na buga na je Kubwa. Kar ku manta dan mota ta ce fa, inda mota haya nake shiga ya lamarin zai zama? Na buga ne Kubwa, shi kuma asibitin ga shi ga duka, ga nurse ga kowa, amma likitan wai ana kiran shi a waya ba a samun shi tun safe. Hey. Najeriya, Najeriya. Na sake bugowa na dawo gari, ina ta kewaye kewaye, asibiti biyu ban san zuwa, da National Hospital da Medical Center, saboda sai kana da kuɗi. Jama'a muna gane wannan? Wallahi lokacin na tafi asibitin National Hospital, ina asibitin na buga waya na faɗi wani abin da za a ɗauka a sayar a kawo min kuɗi. Ranar farko na kashe sama da 400,000 National Hospital. Wannan case ɗaya kenan, ni na san yadda aka ƙare. Asibiti wuraren ƙarfe 1 dare aka yi ta kiran likita sama da missed call 15 ba ta ɗauka ba. Likitan wai mace ce na ɓangaren yara. A nan Zone 3 aka yi, asibitin Zone 3. Muka tafi Maitama ba wuri, haka aka yi ta yawo. Ƙarshe dai na ƙare a National Hospital, nan ne aka ɗan samu, amma jikina ya faɗa mani. Jama'a, a zubar da jinin al'ummarku, a ci mutuncin al'ummarku, a zage su, a yi musu yarfe, a yi musu kasafi, a yi musu abin da ga ba ku ya komi ba ku yi. Mun yi kira ƙasan nan, don girman Allah a raba ƙasan nan, a raba ko ɗaki ɗaki za a raba. Ni a ban ɗaki na in dai zauna lafiya, bare ma akwai wanda za mu zauna tare. Don me ba za a raba ƙasar ba? Bai yiwuwa a ce Inyamuri ya taso ya zo arewa ya arziki, Yana sai da tile, yana sai da spare part, yana manya-manyan shaguna, ya zauna lafiya a Katsina, a Sokoto, a Zamfara. Amma mu muna kallon al'ummar mu ana mata yankan rago, wai kuma sai mu shiru. Kai ba ka san ba daidai bane. An ce babu 'yan sanda da yawa, a rage albashin 'yan majalisa, a ɗauki 'yan sanda. A rage albashin 'yan majalisa, a ɗauki sojoji, a ƙara musu albashi, a kula da rayuwarsu, a yi abin da ya dace. Ɗan sanda na ga suna aiki, ni da shi muke hira a Saudiya, awa 8 8 yake aiki, 8 hours. Ya gama aiki, ya cire uniform, ya sa a leda, ya sa jallabiyarsa, zai tafi gida. Ɗan sanda awa 8 ya tashi aiki. Amma ka je ka ɗau ɗan sanda ka kai shi hanyar Kaduna ka aje, ko hanyar Filato, har uniform ɗinsa ya koɗe, albashi babu, babu allowance. Ba dole duk wanda ya zo shi ma ya matsa shi ya karɓo na ba, ko ba haka ba? In ma bai yi satar ba shi. Wannan shine abin da ake ciki, kuma wannan bala'i ne. Nan makwabtanmu Nijar, ka duba ka ga yadda ake da kyakkyawan jagoranci a Nijar. Wannan Abdulrahman Tchiani ɗin nan, wallahi sai dai ka ce Allah ya saka masa alkhairi. Kwanan nan yayi wani abin burgewa, ya ce kada wanda ya sake ba wani abinci yana ɗaukar sa hoto ko bidiyo. In ka taimaka wa talakawa da abinci, ba sai ka ɗauke su hoto ba, in dai don Allah za ka yi. Amma mu a Najeriya, wai gwamna ne, gwamna fa, wai gwamna ya tara malamai ana ba su ko 50,000 50,000 ne, ana ɗaukar su bidiyo. Allah ka raba mu da talauci. Malamai iyayenmu, wani ma da hurhura, ai ba sai ka faɗa ba. Ba daidai ba ne. Kamata a bi su gida a yi musu. Ya kamata duk wanda ya tsufa yana da haƙƙi a arzikin ƙasa. Yanzu akwai tsohon da zaka gani yana wahala. Wani dattijo aka nuno yana shusha, yana jikinsa na rawa. Ka dai san wannan, ka je lahira ka ce yafi, kai ma ka san mafarki kake. An riga an zalunce shi, bai kamata ya wulaƙanta haka ba. Ya tsufa, ƙarfinsa ya ƙare. Mu fa Najeriya, sai da tsoffin sojoji suka zanga-zanga a Abuja, sai da tsoffin 'yan sanda suka zanga-zanga a Abuja a Najeriya. A duk lokacin da muka fito mimbari muka ce wa yara zanga-zanga ba kyau, muna jan hankalin matasa zanga-zanga ba kyau, idan ka je comment section ka ga yadda ake kundima mana ashar, ana zagin mu. Hakuri muke, dan mun san cewa in aka sako yaran su yi, bala'in zai zama beyond expectation. Duk abin da kake tunani sai ya wuce haka. Kuma mu abin da muka karanta shine duk abin da zai kai zuwa ga ɓannar da ta wuce haka, to wannan abin a bashi. Shine dalilin mu fa. Amma duk da haka su shugabannin abin da suke ɗauka aiki ne muke musu, muna kare yaran. A'a, akwai radda yaran za su haɗa mu da ku su casa mu. Ana gab da zuwa wurin cewa, to malam, kai ne mai cewa ba kyau ko? Wallahi jama'a, wallahi za a kai. Waɗannan marasa kunyan yaran, yaro kana mai magana yana kallon ka tsuru tsuru. Kafirai sun riga sun mamaye mu, sun mai da mu nasu. Duk wata ƙasa da za ta ɗan motsa, kafirai sun kife ta. Ina baƙin cikin yadda kafirai suka yi wa musulmi ƙawanya a ko'ina a duniya. Takaman mu dai Saudiya, yadda ka san bindi haka Saudiya take ga Turawa. Kwanan baya ka duba kuɗin da Saudiya ta investing a America, dala tiriliyan wane ne kai, abin da na ji na ce to ta ina ma zan ƙirga kuɗin? Kuma bai hana gobe a ci mutuncin ƴan uwanku, bai hanawa. Tunda Allah ya ce ka rabu da arne, wallahi ka rabu da shi. Duk dubara ka ba zai so ka ba. Abinda ba a ce ba, kar ka tsokane shi, kar ka neme shi fitina, amma ka tsaya a matsayinka na musulmi, ka tsaya a matsayinka. Jama'a, muna gane wannan ko? Ka tsaya a matsayinka. Allah ya ja mana kunne da su wanda suke wa kafiran biyayya da waɗanda suke munafukai masu ganin sai an haɗe da su, ba abin da za mu cimmawa don mun haɗe da kafirai. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan yana haifar da ƙasƙancin duniya da lahira. Don haka Allah ya ce in tuti'ul ladhina kafaru, idan kuka yi da'a ga waɗanda suka butulcewa Allah, kafirai, yaruddukum ala aqabikum, za su mai da ku akan digadiganku, su mai da ku me? Kafirai. Da kuna kafirci, su mai da ku kafirai. Shi yasa waɗanda suka musulunta farko farko aka sha fama da su. Ka duba Bilal, so kawai ake ya kira sunan gunki yana ahadun ahad, ba azabar da bai sha ba, amma ƙin da'a. Ka duba Sumayya, Sumayya mata Ammar, ita ce awwalu shahidatin fil Islam. Aka yi juyin duniya, tana baiwa ta bar musulunci ta ƙi, sai da mai gidanta ya ɗauki Mashi ya caka mata a farji. A haka ta yi shahada, amma bata sauka daga musulunci ba, bata mai da'a ba. Saboda kana yi wa kafiri da'a zai raba ka da Allah, zai raba ka da musulunci. Ba a yi musu da'a. Sai wancan ce wai ƙasar ba mu kaɗai ba ne. Da a to tunda ba mu kaɗai ba ne, su kaɗai ne. Mun ji ba mu kaɗai ba ne. Yanzu misali mu musulmi, ko jiya na ga wani arne yayi posting cewa wai ga yadda mata suke a Afghanistan, suna sa an sa musu dole su rufe jikinsu, su rufe idonsu, wai wannan ai zalunci ne. Amma idan yayi wannan magana, ku matasa ina kuke? Ba za ku ba shi amsa ba? Ko ba ku da abin da za ku faɗa? Iyayenku ba sa ku makaranta ba? Ba ku iya turanci ba? Ba za ku ba shi amsa ba? A samu wani yana cutar da addinin ku sai ku shiru. Yanzu inda wani malami ne ya faɗa abin da ya ɓata muku rai, za ku kafa hoton shi yana ɗan yawo a sama kuna zagin malamin. Wannan malamin yayi kaza. Shine aula da magana ku koko wancan? Don haka in dai kafirai ne da kun bi su, yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin, za ku juya kuna masu asara. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya umarci mutane bi ta'atihi, si wa Allah da'a, wa muwalatihi, da son Allah, wal isti'anati bihi, da neman taimakon Allah. Yadda al'amura suka murde, makalewa Ubangiji. To kaji, thumma basharahum shine ko wal isti'anatu bihi wa tawakkulu alaihi, da dogaro zuwa ga Allah, ka dogara ga Allah. Allah ta'ala ce balillahu maulakum. A'a, yadda lamari yake, Allah ne majibancinku, wa huwa khairun nasirina. Allah shine fiyayyen mai taimako. Idan Allah bai kai gwiwarka ƙasa ba, idan duk duniya an taru, wallahi ba za a kai ka ƙasa ba. Idan Allah bai yi ka faɗi ba, wallahi ba ka faɗuwa. Jama'a muna gane wannan? Ka je ka duba, ba irin abin da ba a yi wa annabi ba. An yi gayya, an aika goron gayya, an wa annabi yaƙin taron dangi. Nan gaba za mu cimma ayar. Amma annabi ya fita lafiya lau a yaƙin. Annabi ya fita lafiya lau a yaƙin. Yaƙin taron dangi ba kanka aka fara ba. Kuma abin da zai baka mamaki, waɗanda suka zo yaƙin, Qurayshawa, Gatafana, wane ne suka zo bayan gari? Yahudawan da annabi yake zaune da su lafiya a matsayinsu na masu littafi da annabi, nan kuma ga annabi mai littafi, kaga in soyayya ne ya kamata su fi kusa da juna ko? Ashe annabi yana fama da kafirai a waje, waɗannan sun kwance alƙawari. Sai gashi ana yaƙa annabi ta waje, waɗannan suna yaƙar annabi ta gida. A cikin jama'ar annabi da ya fito da su yaƙi, ba a bacci awa 24, ana nan a farki a ga me zai biyo, ana cikin tashin hankali. A lokacin munafukai kuma ce, kai wani za ka yi ka mutu ka bar 'ya'yanka, yaya ka gani? Ka yi zo mu yi nan, sai yi nan. Wannan ya janye mutum biyu, wancan ya janye mutum biyar, aka janye mutane, aka bar annabi da mutane 'yan kaɗan. Baƙin ciki ya ƙaru. Mutanen da annabi ya zo da su aka janye 2 bisa 3. Munafuki, munafuki bala'i ne. Aka janye su a hankali. Idan annabi ya duba sai ga bai ga wani ba. Idan annabi ya duba sai ga bai ga wani ba. Eh, to haka aka yi ta yi. Labarin yana can cikin Suratul Ahzab. Kowa yana cewa yana da uzuri. Eh, inna buyutana auratu. Wanda ya dazo ya ce, ya Rasulullah, wallahi gidana ba mai tsaro, zan je in dan duba gidana, sai ya janye. Wancan ma ya ce, ya Rasulullah, wallahi ni ma dai matata ba lafiya, ina jinyarta, shi ma ya gudu. Haka aka watse aka bar manzon Allah. Annabi yana cikin jarabawa, gashi an yi mai goron gayyata. Tambaya shine, Allah ya fitar da annabi ko bai fitar da shi ba? Allah ya taimake shi ko bai taimake shi ba? Domin balillahu maulakum wa huwa khairun nasirina. Allah shine majibancin ku, shine fiyayyen mai taimako. Duk wani wanda zai taimake ka, wallahi bai kai Allah ba. Wallahi alazim bai kai Allah ba. Huwa khairun nasirin. Shi yasa Allah yayi aikin da kansa. Aka samu wani ya ce, ya Rasulullah, ni Allah ya taimake ni, na kware a wajen iya gama irin kamar ka ce haɗa gulma ko haɗa munafunci. Na musulunta ba san na musulunta ba, Ba ni izini ya Rasulullah, zan rusa yaƙin. Shi kuma abin da ya iya kenan. Kenan ko sharri ka iya, kana iya applying din shi abin nan positive way ko gurin da ya dace. Annabi ya ce je ka yi duk abin da zaka iya, yau dai ai kam sai yadda Allah ya da mu, amma je ka yi abin da zaka iya. Ya ce to shikenan ya Rasulullah. Ya je ya samu waɗancan ya ce kar ku yadda, wa'annan ba 'yan gari ba ne, ku ne 'yan gari. Kar a fara faɗan su ji wuta su tsere, su ba ku manya-manyan su kamar guda 5 zuwa 10 ku ajiye dan a matsayin cewa tabbas ba za su gudu ba. Eh to haka ne. Kafin a je a ce, ya ce to za su zo su ce ku ba da mutanen ku, kun ji kun ji, kar ku ba da. Kafin ka ce wani abu ya haɗa rigima tsakanin waɗannan da waɗannan, ƙarshe dai haka wa faɗan nan ya watse ba a yi shi ba. Shikenan, taimako ne na Allah ya kawo shi, Allah ne ya so ya amfani da shi ya taimaki manzon Allah, ya taimaki mu. Domin shi Allah wa huwa khairun nasirina. Yanzu da misali annabi zuwa ya ce ya miƙa wuya, ya yi surrender wa kafirai. Annabi ya yi haka? To duk abin da za ka yi ka tsaya kan musuluncinka. Shi yasa Allah ya musu wata bishara yake cewa sanulki fi qulubil ladhina kafaru ar-ru'b. Allah ta'ala ya ce da sannu za mu jefa a cikin zukatan makiya Allah al-khawfa minhum, tsoro da kaskanci saboda kafircin da suka yi wa Allah. Eh, za mu ɗora musu tsoro a zuciya bima ashraku billahi, saboda shirka da suka yi da Allah, malami nazil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da wani dalili a kayansa ba. Shirka da Allah da tara gumaka sama da 300 a cikin Ka'aba, shirka iri-iri, Allah ya ce za mu jefa musu tsoro a zuciya. To kaji, idan Allah yana so ya taimake ka sai ya ɗora ma abokin faɗan ka tsoro, sai ya ji tsoronka. Daga ya ji tsoronka ya riga ya me ya karye ke. Wato abin da yasa kuka gani America tana wasan kura da musulmi, musulmin ne ba su zama na Allah ba. Kun lura? Amma lokacin da muke ‘yan kaɗan ma mu muka kama duniya. Lokacin da muke ‘yan kaɗan, annabi ya rasu ya koma ga Allah, duk gaba ɗaya waɗanda suka musulunta bai wuce Jaziratul Arabiya ba, Maka, Madina da ‘yan garuruwa kaɗan. Amma da aka fara babu garin da bai dawo ƙarƙashinmu ba. Shi yasa ɗaya daga cikin sarakuna da yake wa Abu Sufyan interview, sarakunan Romawa na Turawa, ya ce zo ka bani labarin yadda wannan Muhammadin yake, amma kaka mun ƙarya. Zan ma tambayoyi a kansa amma kaka mun ƙarya. Daga ciki ya tambaye shi ya ce shin a zuriyar su sarakuna ne? Akwai wanda ya taɓa yin mulki? Ya ce a'a, ba su da sarauta, ba su taɓa yin mulki ba. Sai ce to kaga da ɗan gadon sarauta ne za a ce ita ce ta motsa yana son gidansu ya sake tashi. Shin suwa ke imani da shi, talakawa ko manyan mutane? Sai ce a talakawa ne. Sai ce to haka haka annabawa suke, masu rauni ke bin su. Wayanda ke bin shi suna karuwa ko suna karɓar sadaka ko a abin nan? Ya ce a'a, bai cin sadaka ma yana cin kyauta. Tunda kuke da shi ya taɓa cin amana? Wannan babban tambaya ce. Tunda kuke da annabin nan, kafiri ke tambaya kafiri fa, kafiri wa annabi ƙarya bai isa ba. Ya ce tsakani ga Allah tunda muke da shi bai taɓa cin amana. Duk da muna ya ƙasa, amma ajiyan mu kuɗaɗen mu na hannunsa kuma ya aje mana. Ran da annabi ma zai dawo Madina ya hijira, kafin nan sai da ya nuna Sayyidina Aliyu wannan leda ta wani ce, wannan kaza na wani ne, duk kowa ka ci ka kai mai amanarsa. Mutumin da yake faɗa da annabi fa, amma annabi ya ce a kai mai amanarsa. Wannan sarki Hirakal ya ce wallahi wanda bai ci amana Allah ba, bai ci amanar mutane ba, zai ci amana Allah ba. Tunda yake ya taba ƙarya, ce wallahi bai taba yin ƙarya ba ko sau ɗaya. Ya ce wallahi ma kana li yada al-kadhiba ala nasi wa yakdhiba ala Allah. Bai yiwa ya bar yau mutane ƙarya kuma yi wa Allah ƙarya. Sai ya ce in dai yadda ka faɗa min haka yake tabbas, wala sawfa yamtaliku ma tahtaka da mai hatai, addininsa sai ya zo ya ƙwace wannan kujerar tawa. Ya faru ko bai faru ba? Kuma sai da aka ƙwacen. Amma mu yanzu ba, ka kira tayila ka gani, za ka sai tayil na 100,000, ya ma lissafin 500,000, saboda mugu ne tayila ba, mugu ne, ya zazzalunce ka kuma ya karɓi kuɗinka. Ka kira fenta ka gani, da ya kalle ka ya ga girman tumbinka, Ya kalli irin motarka, ya yanka ma abin da ya ga dama saboda zalunci. Abin da naira 100,000 zai yi, ya karɓi 500,000 a hannunka. Ba haka ake ba? Kuma musulmi. Ka kira mesin ka gani. Sai Alhaji, siminti ya ƙare, ya sayar. Ba abin dariya ba ne, ina gaya muku bala'i ne muka shiga. Wannan lalacewa ce ta sa Allah ya ɗora kafirai da azzalumai a kanmu. An yi lokacin da duk ƙasar nan kowa ya yarda Bahaushe mai amana ne. Haka ne ko ba haka ba? Kai ka taɓa tunanin za a kai lokacin da Bafulatani zai kama ɗan adam ya ce ku kawo kuɗi ga ɗan uwanku? Saboda Allah. Yau ba a kai ba? Ci gaba ne muka yi? Muna tambaya daga ina masifa ta same mu? Kai maciyin amana, wannan maciyin amana, wancan maciyin amana, duk mun zama 'yan cin amana. Ta ya za Allah ya ban mu? Eh? Ta ina? Ba yadda za a yi mutum a yi hulɗa da shi bai zalunci ba. Wai ma mutum yana ganin in ma ba ta hanyar zalunci ba, ta inda zai samu kuɗi. Ka gaya man yau zaluncin da arna suke musulmi ba su yi, wanda ka sani. Duk abin da arne yake yi, ba abin da muka bari. To ko Allah zai wulaƙanta mu ya sa mu kaskantattu a ƙarƙashin su. Amma fa wannan ita ce gaskiyar da ba daɗi. Amma in dai kuna da imani, Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'ba. In dai faɗan za a yi, za mu jefa tsoro a cikin zukatan kafirai saboda shirka da Allah da suka yi, abin da Allah bai saukar da wani dalili ba. Wa ma'awahumun nar, kuma ƙarshen makomansu shine wuta. Wa bi'sa maswa zalimin, tir da wuta ta zama makoma ga waɗanda suke azzalumai. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa utitu khamsan ma lam yutahunna ahadun wato qabli min al-anbiya. Annabi ya ce Allah ya bani abubuwa guda biyar wanda babu annabin da Allah ya bashi waɗannan abubuwa, ni kaɗai Allah ya ma wannan baiwa. Abubuwa guda nawa? Guda biyar. Abu na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa nusirtu bir ru'ubi masirata shahr. Duk inda na tinkara za ni yaƙi, sai Allah ya mun taimako da tsoro tafiyar wata guda kafin in zo. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Annabi yake cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan, an sanya mun ƙasa ko ina masallaci ne. A zamanin nan baya baka isa kai sallah ba sai ka je masallaci, amma yanzu ko ina sallah ta kama ka zaka yi. Wannan Annabi an bashi wannan. Daga ciki wa utitu shafa'a ko a'a, wa uhillat liyal ganaim, an halatta mun ganima. Da idan aka yi yaƙi aka ƙwace dukiyar kafirai, sai wuta ta zo daga sama ta cinye. Amma yanzu sai aka ce mu raba, namu ne, ganima ce. Eh, to kaji wai fa rusau ake ko zanga-zanga a Kano, wani yaro ɗebi kayan mutane, aka ce masa wai ai ganima ce, wai ko Annabi ya ce ganima. Ga gashin shi wani iri ɗan ƙwaya, kai malam, an zalunci yara malam, wai ganima ce ya ɗauka a Kano fa. Kai ka ce Kano kafirai ne? Kawai ka ɗebi kayan 'yan kasuwa a kama ka, ka ce a kai ganima ce fa, yana ciccije a wai ganima ce fa. Ka duba ka gani, kaga mafhum ma na ganima. Annabin Allah fa ba a yadda ya kama bawa ba sai ya tafka yaƙi, an zubar da jini, an yi fada, an kafsa, ya kama bayi. In ba haka ba a yadda ba. Wa ma kana li nabiyyin an takuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi. Amma ina, shi ko ya ɗebo kayan mutane cewa ganima ce. Ai zamanin Annabi an ci ganima, aka ce zamanin Annabi ce a zamanin Buhari ne. Ka duba ka gani ya jama'a, ka duba yanda aka mai da al'ummar. Duk wanda ya zo yana gaya min wata magana sai dan kallai, dan da na ga mutum baya da kan gado nakan yi shiru in saurare. In kaga ina magana da kai, na yadda ma kana da ɗan hankalin da za mu ɗan tattauna ne. In na ga ko hankali baka da shi, ai ba zan ɓata kayan lokaci ba. Idan ban ganin ka da kyau sai in yi haka, in ko ina ganin ƙara kalle ka da kyau. Yanzu misali faɗan daba da ake a Kano, don Allah akwai ɗan gwamna a ciki wanda ake faɗan daba da su? Gwamna akwai ɗansa? Eh?
Kenan ya ci amanar jama'a, ya bar 'ya'yan talakawa ba karatu, sun koma faɗan daba. Kun gane ma'anar magana? Speaker na jiha akwai 'ya'yansa ciki? Da sauran mutane da suke manya, 'yan siyasa, 'yan majalisa, akwai 'ya'yansa a faɗan daba? Inda ake kalare a Gombe, akwai 'ya'yan gwamna, akwai 'ya'yan manya? Duk inda ka ji lalacewa, 'ya'yan wane ne? 'Ya'yan talakawa ne. Wanda waɗanda suke abin nan fa a yau, a jiya karatu kyauta suka yi. Ilimi buɗe ƙofa ake, wanda Allah ya ba da basira ya amfani ƙasa, shine ƙa'ida. Zaka in ka zo ka ce mun wai ana faɗan daba, wane ne wane ne, a'a, ‘ya'yan talakawa dai na hauka tunda an bar su ba karatu. Ba karatu. Ina sauraron wani report, aka ce 30 menene, 33 million ake da su na yara out of school. 33 million na yara out of school. Sannan a ciki akwai kaman 89 ne ko 87% in northern Nigeria. A jinjina muku 'yan arewa. In ka mai da abin percentage, ana ganewa, a northern Nigeria ne. Shi yasa a yau duk wani crime da ka sani babu wanda ba a yi a yankunan nan. Jama'a muna fahimta? Don haka Allah da ya gyara zuciyarmu. Duk lokacin da nake irin wa'annan abubuwa ina kallon makoma al'ummar. Waccan magana da matan marigayi tsohon shugaban ƙasa Yar'Adua, matar shi ta ana wani fira da ita, sai ta yi wata magana. Ta ce tana naƙali ne daga shi Yar'Adua mai rasuwa. Yana ce mata in ba a yi engaging youth ba, matasa aka nema musu abin yi ba, nan gaba wannan jakar taki ta hannu sai ta gagare ki riƙewa ki yawo. Ina ga an kusa a zo lokacin. Eh? Ita ake hira da ita take nakalin wannan labarin daga shi Yar'Adua mai rasuwa. Kaga mutum mai hangen me? Allah ya ji kansa da rahama. Shi kan mun fahimci yana ƙaunar mu, bai rasa kurakurai. Amma dai alama ta gwada adili ne shi, kuma yana ƙaunar Najeriya, yana ƙaunar 'yan Najeriya. Aka zo shekarar ka 80 kana faɗuwa a ƙasa kana tashi kuma kana so kai mulki, wani irin masifa ne. Ku ga akan ku gaskiya, kwanan nan wani shugaba a Afirka yana keken guragu fa, wai ya ci shugaban ƙasa. Gurgu shugaban ƙasa. Wani irin masifa ne yake da mai Afirka? Yana keken guragu fa, amma ya tsaya takara. Bai jin kunya Allah, bai jin kunyan manzon Allah, bai jin kunya al'umma. Kuma haka yana so ya ci gaba. Wani kuma yana kyarma, an zo kamfen an tsayar da shi, kila ma hankalin dan haka ya tsaya. Irin haka, wai dan takarar shugaban kasa kenan. Dan takarar shugabancin Najeriya, ko dan takarar shugabancin Gambia, ko dan takarar shugabancin Kamaru. Haka fa suke. Wani fa yayi kaka da ni, ni jikansa ne. A kware kuwa, jika wallahi. Duk haka suke a Afirka ai, duk abu guda ne, masifa ce ai. Shi yasa suke kashe yankunansu. Kuma in an faɗa ba su so. Kuma ƙasa sai da kyakkyawan jagoranci. Ko ƙaramar hukuma za a shugabanta, a sami mutumin da bai wuce shekara 55 ba zuwa 35. Yanzu misali shugaban ƙaramar hukuma AMAC, ƙaramar hukuma ce ɗaya ƙanƙanuwa, daga nan fa har Karshi duk AMAC ne. Ko ba haka ba? Kuma Allah bai barin ka sai ya tambaye ka kan mutumin da ke Karshi da baƙi da gaba da nan. Ƙaramar magana ce ake yi, duka suna buƙatar ruwa a gurinka da asibiti da makarantar yara. Ina ga gwamna, ina ga shugabancin ƙasa. Wannan abin da kuke gani ba zai taimake mu ba, ba zai taimaki ƙasarmu ba. In na ga wata ƙasa ta ci gaba da abin da ya kamata mun fi ƙarfin shi, baƙin ciki kamar ya kashe ni. Ƙila ba mu da rabon mu gani, sai mun mutu nan gaba ƙila a samu canji, amma mun yi imani Allah ba zai bar wannan yanayin ya tafi haka ba. Ni abin da na yadda a zuciyata, Allah zai kawo canji, kuma ina fatan Allah ya mun baiwa ni mai magana ya sa ina cikin wanda zan iya kawo wani sauyi mahama yakun, ko mun kankantarsa. Duk inda zan iya ba da gudunmuwa, kai ma ina maka wannan addu'a. Saboda mu bar abin da na baya za su ce Allah ya ji kanmu. Yanzu wasu shugabanni da yawa a Najeriya, don Allah za a ce Allah ji kansu?
Za a faɗa ta ina? Me suka yi? Kuma wannan masifa ce da take dawowa gare ka kai. Kuma duk wanda ya wuce shekara 60, ina faɗin wannan, duk wanda ya wuce shekara 60 bai da sauran amfani, sai dai ya jira mutuwar shi. Dan dai mace dai ka daina jin daɗinta, sai dai wahala. Malam, ka yi ritaya. Ɓangaren mace ka yi ritaya, kai ma ka san in ma baka yi ba za ta yi maka. Na ɗaya kenan. Abinci baka jin daɗin shi, taste ya samu matsala. Ka je ka tambayi masu shekaru, shekara 60 wasa ne? Tun kana shekara 50 za ka fara ganewa, za ga wani wuri ya saki, sai ka ɗan riƙa haka, wani wuri kana tafiya yana ƙara rauni. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, haka Allah ya ce, duk wanda muka rayar da shi za mu tauye shi. Kana tafiya kana tauyewa. Ni da nake magana da ku yanzu akwai abin da ban iya yi. Yadda da zan cira ta in falla da gudu, yanzu na ce zan yi wannan ba tare da shiri ba, akwai matsala, akwai case. An zo min da wani case na aure, shekara 74 mutumin, wani babban mutum ne, ya auro yarinya a shekara 25 zuwa 30. Abubuwa sun gagara. Aka zo guna, an tara maluma ne, kowa yana faɗar ra'ayin shi. Aka zo guna, na ce gaskiya aka taru a faɗa koko an taru ne? Aka ce a gaskiya ake so a faɗa. Na ce to a kashe auren. Ai ko ya kalle ni, ce kawai a kashe aure, ai ma yarinyar na adalci, a kashe aure. Domin babu, ai akwai babul kafa'a wal khayari, chapter da take magana akan equality and right of choice in marriages, ko ba haka ba? Yanzu ina equality anan? Dan shekara 70 ya kamata kana masallaci kana istighfari, zaka iya jima'in ne? Ko aure abinci ne kare ka riƙa bata Indomie tana girma kamar biredi? Haka ya kamata? Ya kamata mu wa kansa adalci. Daga cikin sharuɗan shugabanci akwai ƙarfi. Kana da shi? Baka da shi, to ka bari. Akwai lafiyar ƙwaƙwalwa, salamatul aqali. Hankalinka lafiya lau yake? Kullum kana shan allura? Mu ga kanmu gaskiya. Duniyan nan da kake gani, koya ka tara ta, kana kwana wallahi tana barinka, kana kwana wallahi tana barinka. Shi yasa wanda yake da wayau shine wanda ya shirya wa lahirarsa, wanda ya bar duniya kafin ta bashi, wanda ya bar me duniya kafin ta bashi. Shekara 74, ban face aure haram bane, a ni ban faɗa ba, amma kai ka sa akwai ƙarya a nan. Shekara 74 da shekara 26 zuwa da 7, ba kai 30 ba. Yaya? Kaga baba, kaka da yarinya kenan, kaka da jika, kaka da me da jika. Ku kuma iyaye da an ba ku kuɗi, saboda baƙin bala'in kwaɗayi sai ku ɗau yarinya ku bada ba kallon haƙƙinta. Kawai na ce a kashe aure. Aka gurza, aka gurza, yarinya mai kike so? Ta ce a raba aure. Shikenan kawai. Eh, da ma ban zuwa gidan shi ba, bare in ce sadakar da yake bani zai daina, ko ba gaba. Gaskiya guda ɗaya ce, kuma in aka zo kanta ka tsaya kanta, wallahi zaka samu taimakon Allah. To haka jagoranci yake, haka al'amura da dama suke. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka ƴan uwa, mu yi taka tsantsan, mu kiyaye. In Allah ya tsaye da mu a nan, ya ce zai kawo mana taimako, mu tsaya a gurin, zai kawo taimako. Amma in muka bar Allah muka tafi wurin America, muka bar Allah muka tafi wurin Ingila, muka tafi wurin Faransa, wai a lokacin da Faransa ta kori sojojin Nijar ta kori sojan Faransa, wai mu a lokacin aka ɗebo sojan America aka kawo mana. Yanzu a riƙa ɗiba kuɗin mu ana ba su, a ta musu budget, ko ba haka ba? Ana ɗiba, kuma wallahi dajin da za a yi faɗa ma ba su san shi ba. Ƙarya kawai za su ta mana. Ka san shi jar fata da ya ganka baki sai ya ɗauka kawai yadda kake baki haka fahimta ka take baka. Mi za mi da sojan America? Nijar na korar su, kai kana kawo su, akwai basira ciki? Wannan masifa, jama'a mu riƙa yin addu'a don Allah. Jama'a mu rungume addu'a. Muna cikin masifa wallahi a nan arewacin Najeriya. Wallahi jama'a, muna cikin bala'ai iri-iri, ba mu san iya bala'in da muke ciki ba. Waɗannan mutane da aka kawo aka zube su, a ce an zube a jihar Borno, wallahi Allah kaɗai ya san sharrin da za su kulla mana kafin su bar ƙasar nan. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka zaunar da yankinmu lafiya. Waɗanda suke cinna mana fitintunu, idan masu gyaruwa ne Allah gyara su, in ba masu gyaruwa bane Allah mun roƙe ka, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah ka dawo mana da aminci a arewacin Najeriya nan. Allah ka dawo mana da aminci, Allah ka zaunar da mu lafiya. Jama'a mu ci gaba da yin addu'o'i, Allah yana sauraron addu'o'i, ko mu gyara kurakuranmu.
Amma fa halin da muke ciki fa, in ya ci gaba, to nan gaba wannan karatun gagara zai, wallahi gagara zai. Dan yanzu akwai jihohin da ba isa a yi wannan taron ba, sai a kawo hari a kwashe kowa, a kwashe mai karatu, a kwashe majabaki, a kwashe masu saurare. Ba haka yake faruwa ba? Allah ya tsare mu, ya gyara zuciyarmu. Insha Allah zuwa gobe sai mu tashi akan wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.